A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan darasin namu da mai gabatarwa na karatun fiqhu a cikin wannan littafin mai albarka, wato Kitabul Akhdari, wanda aka fi sanin da Ahlari, mai suna Su'al wa Jawab. Yau ma insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin darasin mu. Wannan shine darasin mu na bakwai. Har wa yau dai muna ƙara kiran al'umma duk da ƙoƙarin da kuke yi, masu kallon wannan tashan mai suna Markaz Ibn Hajar TV, kar a manta duk sanda ake kallo a ci gaba da yaɗa masu al'umma, a yi mana subscribe ɗin shi, sannan kuma a yi mana liking ɗinsa, kuma a yi mana sharing ɗinsa, sa'annan kuma a danna alaman ƙararrawa ta yadda duk sanda muka ɗora wani sabon darasi zai ƙara zuwa maka cikin sauƙi. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce da mu: Su'al: hal yajuzu lahu suhbatu fasiqin aw mujalasatuhu? Shin ya halatta gare shi yayi abota da mutum fasiki ko kuma zama tare da shi? Jawab: wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta gare shi yayi abota da fasiki, wala mujalasatuhu, ko kuma zama tare da shi, li ghairi daruratin, ba tare da wani lalura ba. Su'al: hal yatlubu ridal makhluqina bi sukhtil khaliqi? Shin zai nemi yardan halittu da fushin mahalicci? Jawab, amsa: wala yatlubu ridal makhluqina bi sukhtil khaliqin, ba zai nemi yardan halittu ba da fushin Ubangiji. Su'al: hal fil Qur'anil karimi aw al hadith sharifi? Shin akwai hujja a cikin Alƙur'ani mai karamci ko kuma hadisi mai daraja, ma yadullu ala zalika, wanda yake nuni akan haka? Jawab: qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madauki yana cewa: wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa ne, a haƙƙu an yardauhu, su suka fi cancanta ya yaddar da su, in kanu mu'minina, in har sun kasance muminai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. La ta'ata li makhluqin, babu biyayya ga halitta, fi ma'siyati al-khaliqin, wajen saba ma mahalicci. Su'al, tambaya: hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan? Shin ya halatta gare shi ya aikata wani aiki, biduni an ya'rifa hukm Allah fihi, ba tare da ya san hukuncin Allah cikin sa ba? Jawab, amsa: wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halatta gare shi ya aikata aiki, hatta ya'lama hukm Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. To jama'a, wannan shine darasin mu na yau. Sauran abin da ya shafi sharhin waɗannan bayanan da malam ya kawo mana dalla dalla. A wannan tambayan farkon da malam ce: hal yajuzu lahu suhbatu fasiqin aw mujalasatuhu? Sai ba mu ansa, yake cewa: wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi daruratin, baya halatta a gare shi yayi abota da mutum fasiki ko kuma zama tare da shi ba tare da wani lalura ba. Abin da malam ke nufi a nan, ko kuma yake so karantar da mu, shine baya halatta ga mutum mai imani kuma mutum musulmi kuma mutum mai hankali yayi abota da mutum fasiki wanda yake bijire ma dokokin Allah, wanda baya sallah kan lokaci, wannan fasiki ne. Wanda yake wulaƙanta sallah, wannan fasiki ne. Wanda kuma yake wulaƙanta iyayensa, wannan fasiki ne. Wanda kuma baya zuwa neman ilimin addini, wannan ma ya hau hanyar fasikai. Da kuma wanda yake faɗa da addini, wannan fasiki ne. To shine malaki tambaya, shi ya halatta a gare shi zauna tare da irin waɗannan mutum? To malam sai ce baya halatta ka zauna tare da irin waɗannan mutanen ko kuma ka abota da su, li ghairi daruratin, ba tare da wannan lura ba. Wani irin lalura? La'alla shi mutum mai irin wannan halin wani ma'aikaci ne wanda babu wani ma'aikacin da zai maka wani aikin da ke buƙata in ba shi ba. To a wannan yanayin ka gan lalura ta kama, dole ka kira shi ya zama maka gyaran gida, ko kuma ya zo buga maka wani katako a gida, ko kuma makamancin haka. To wannan duk ya shiga cikin lalura, saboda wannan aikin da ka kira shi ya shiga cikin lalura. Amma in ban da haka.
To baya halatta ga mutum ya abota da fasiki ko kuma zama tare da shi. Wannan suwal ɗin na biyu kuma malam sai ke shirin: hal yatlubu ridal makhluqina bi sakhtil khaliqi? Shin zai nemi yardan halittu da fushin Ubangiji? Malam sai ba ma sai cewa wala yatlubu ridal makhluqina, ba zai nemi yardan halittu ba, bi sukhtil khaliqin, da fushin Ubangiji. Me malam ke nufi a cikin wannan suwal ɗin shi kuma? Misali, mutum ne zo ya ce maka, "Wani, eh, tun da dai kana neman kuɗi, to ga 50,000 na baka, ka sha kwalban giyan nan kawai. Idan ka sha wannan rabin kwalban giya, zan baka kyautan 50,000." To kaga wannan neman fushin Ubangiji ne da yardan halitta. Saboda menene? Kai saboda wannan kuɗin ka sha. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya faɗi cewa da giya da caca da abin da shafi wasan kibau da ake na caca, shi ma duka ya zamanto abu ne na wasan shaidan. Allah ya ce ku nisance su domin ku rabota, domin ku tsira. To kaga ashe kenan idan Allah ya haramta abu, wani kuma halitta zai ce zan biya ka ka aikata abin da Allah ya haramta, to a nan ba za ka masa biyayya ba, ko kuma a'a, ba za ka bi abin da ya umarce ka yi ba. To wannan kaɗan daga cikin misalin da zai shiga nan kenan. Sa'an nan tambaya na uku da malam tambaya ke cewa: hal fil Qur'ani karimi aw al hadith sharif ma yadullu ala zalika? Shin akwai hujja da ya zo a cikin Alqur'ani ko kuma hadisi mai karamci wanda yake nuni akan wannan rashin neman yardan halitta wajen samun Ubangiji? Akwai aya ko Alqur'ani, hadisi da ya nuna haka? Shine malam sai ce: qala Allah subhanahu wataala, Allah mai tsarki da ɗaukaka yana cewa: wallahu, lallai fa Allah, wa rasuluhu, da manzansa, a haƙƙu, su suka fi cancanta, an yardahu, ya yadda da su, in kanu mu'minin, in har sun kasance mu'minai. Kaga a nan kenan gar ka yadda da Allah da manzansa da ka yarda da wani bawan Allah, wanda duk abin da zaka yarda ma wani bawan Allah nan gidan duniya ne kawai zai takaita, saboda mutum tara ne bai cika goma ba. Zaka iya yarda da wani bawan Allah yau, gobe kuma ya dinga fushi da kai, ya wulaƙanta ka, ya manta da wannan alherin da ka masa. Amma shi ko Allah, in ka yarda da shi, zaka kuɓuta duniya, zaka kuɓuta a cikin kabarinka, a lahira zaka kuɓuta. Ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala ya ce da kai: udkhuluha bi salam, shiga cikin aljannan nan da aminci da kuma kuɓuta. To wannan shine. To shine malam ce da mu: wa qala sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo, annabi kuma yake cewa: la ta'ata li makhluqin, babu biyayya ga halitta, fi ma'siyatin khaliq, wajen saba ma mahalicci. Wannan kuma wani irin misali za mu buga nan? Ya zo a cikin wani hadisi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, an yi wani mutane guda biyu wanda suka gabace ku, suna tafiya akan hanya, sai suka riski waɗansu mutane akan hanya suna bauta mu gumakansu. Waɗannan mutanen masu bautan gumaka suka ce mu waɗannan mutanen guda biyu, ba za ku wuce nan wajen sai kun yanka wani abu saboda kusanci zuwa ga gumakan nan namu. Waɗannan mutanen guda biyun, mutum ɗaya cikin sai ce, to ai mu ba mu da wani abin da za mu yanka mai jini. Sai mutane suka ce, a ko da kuda ne ku kashe. Shine mutum ɗaya cikin waɗannan mutanen guda biyu sai kashe kuda, sai shafa ma wannan gunkin jinin kudan, sai wuce. Annabi sai ce sai ya mutu, ya shiga cikin wuta. Shi kuma ɗayan sai suka yi da shi kuma sai ce ina, bai taɓa yin shirka ba. Sai suka kashe shi. Kashe shi inda suka yi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce sai shiga aljanna. To ka gan wancan mutum na farko ya nemi yardan halittu da fushin Ubangiji, kuma daga baya ƙarshen bai kyau ba. Shi kuma na biyun sai kuma yi ma Allah subhanahu wataala biyayya, Allah subhanahu wataala ya saka masa da gidan aljanna. To sai kuma na ƙarshe malam sai ce da mu: hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan? Shin yana halatta a gare shi aikata wani aiki biduni an ya'rifa hukm Allah fi, ba tare da ya san hukuncin Allah cikin wannan aikin da aikatawa ba? Mutum ne kawai kama sallah, ya kama nafila ko da yaushe, bai san hukuncin nafila ba, bai da ilimin nafila, bai san lokacin da aka hana nafila da kuma lokacin da aka ba da umarni a yi shi ba. Mutum ne kawai ta aikata wani abun ibada, bai da ilimi akan abun, bai sani annabi ya ba da umarni kuma bai ba da ba, a'a, kawai ta aikatawa. To malam sai ce: wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halatta a gare shi ya aikata wani aiki, ko wani aiki na addini, hatta ya alamu hukm Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin da yake yi. Saboda haka kada mutum zai wuce gona da iri. Wani malami ne wanda ya riske waɗansu bayan Allah suna yin tasbihi 33, suna yin hailala 33, suna yin kabbara 33. Sai shi kuma sai ce, a to tun da abun neman lada ne, to shi kuma bari ya ƙara kan abin da annabi ya karantar. Sai kuma yana yin tasbihi 34, hailala 34, kabbara 34. Wata rana sai ya bacci mafarki cewa an tada alƙiyama.
An yi ma kowa hisabi, sauran shi kadai yana jira za a bashi nashi. Aka tambaye shi me yake jira, sai ce yana jiran ladan shi mai ɗimbin yawa, saboda shi ai ya ma ƙara akan abin da aka nema saboda neman lada. Aka ce da shi, ina, ai baka da lada, wuta aka shiga saboda ka yi ƙara akan abin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya nuface shi da alheri, sai ya farka cikin baccin nan. To tun daga lokacin da ya farka sai ya fara istighfari cewa insha Allah ba zai ƙara wuce gona da iri akan abin da Annabi ya karantar ba. To dole dole a matsayinka na wanda ke neman tsira duniyar lahira, dole sai kana da ilimi akan abin da addini ya zo da shi kafin ka aikata. To wannan shine. Jama'a, za mu dakatar da karatunmu na yau insha Allah ta'ala, sai a ci gaba da bibiyan mu a darasinmu na gaba, darasi na 8, wanda insha Allah ta'ala shi ma zai zo muku nan ba da jimawa ba. Kar a manta ci gaba da mana share din wannan karatun wanda suka saba bibiyan mu, kuma a yi mana subscribe din wannan karatun shi ma, kuma a ci gaba da liking, kuma a ci gaba da commenting. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kai mu a cikin darasin mu na gaba kamar muka saba. Da haka muke ce ma kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.